Da war haka, sunana Rukayya Naja'it, kuma takaitattun labaran NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya yaba da irin ƙoƙari na mai taimakawa shugaban ƙasa ta musamman akan ba da agaji da kuma yaƙi da talauci, Delu Bulus Yakubu, wajen ganin an samu zaman lafiya da lumana a wannan ƙasa. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin da ta kai masa ziyara a ofishinsa na nan Abuja. Ga ci gaban rahoton.
Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa akwai kyakkyawan dangantaka a tsakanin ma'aikatar tsaro da kuma ofishin mai taimakawa shugaban ƙasa akan al'amuran ba da agaji da kuma yaƙi da talauci. Ya ce tabbatar da tsaro ba wai kawai ƙarfi ne na soji ba, har ma da batu na yaƙi da talauci. Ya bayyana cewa yana da matuƙar muhimmanci dangantaka a tsakanin ma'aikatan da kuma ofishin. Ministan ya tabbatar mata da ƙudurin ma'aikatan na samun haɗin gwiwa. Ya bayyana cewa hakan zai taimaka wajen aiwatar da manufofin gwamnati da kuma tsare-tsarenta a ɓangaren yaƙi da talauci da kuma tabbatar da tsaro. A nata ɓangaren, mai taimaka shugaban ƙasar ta bayyana buƙatar ci gaba da samun haɗin gwiwa a tsakanin ma'aikatan tsaron da kuma ofishin nata. Ta kuma taya ministan murna akan irin nasarori da ake samu wajen yaƙi da matsalolin tsaro a wannan ƙasa. Ta ce ofishin nata na ƙoƙari domin shirya wani taron bita da zai tattaro masu ruwa da tsaki domin tattauna yadda za a inganta tsaro da kuma yaƙi da talauci a wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
Majalisar Tarayya za ta ci gaba da samar da dokoki don nufin bunƙasa ayyukan asibitoci a wannan ƙasa domin samar da ingantacciyar kula da lafiya. Shugaban kwamitin Majalisar Dattawa mai lura da manyan asibitoci da kuma asibitocin koyarwa, Banigo, ya bayyana hakan a lokacin da 'yan kwamitin suka ziyarci asibitin koyarwa na Jami'ar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi.
Kwamitin da ke kula da sashen kiwon lafiya na Majalisar Dattawan Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sanata Ifabilo Banigo ya zaga sassa daban-daban na asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi don duba kayayyakin aiki na zamani da gwamnati ta tanadar da kuma gine-gine da ake gudanarwa a halin yanzu. Kwamitin ya gana da shugabannin gudanarwar asibitin domin tattaunawa kan irin matsaloli da ke fuskantar asibitin don lalubo hanyoyin da za a magance su.
Matsala na farko shine maganan electricity na wuta kenan, wutar lantarki. Kwanan nan kowa yana da labari cewa an ɗaga kuɗin lantarki yadda mu kanmu ba za mu iya biya ba. Domin da muna biyan a wata mukan biya miliyan 8 zuwa 10 iya yawa. Ta amma a April kaɗai, wata ɗaya, sun kawo mana miliyan 56. So kaga there's no way nawa ne muke tara asibitin ma gaba ɗaya a ce za a ba da wannan kuɗi a wata. So gaskiya wannan abun ya yi yawa, sannan kuma abu ne wanda ya bi gari gaba ɗaya, ba wai mu kaɗai ba ne, duka asibitin Najeriya ɗin nan suna kukan wannan. To amma zuwan sannan sun nuna mana cewa za su yi wani abu su ga cewa wannan abun ya sauƙaƙe mana shi.
Asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi na ɗaya daga cikin asibitin koyarwa na gaba-gaba a faɗin Najeriya da ke samar da ingantacciyar kiwon lafiya da kuma zurfafa bincike kan cututtuka daban-daban a harkar kiwon lafiya a faɗin ƙasar nan.
Shugaban gamayyan ƙungiyoyin 'yan kasuwa na jihar Yobe, reshen ƙaramar hukumar Potiskum, Alhaji Nasiru Mato, ya gargaɗi jama'a, musamman ma matasa, da kada su sake wasu masu wani manufa su yi amfani da su wajen kawo hargitsi a ƙasa da sunan zanga-zanga.
A 'yan kwanakin nan kafafen sada zumunta sun cika da kiraye-kiraye wa jama'a da su fito zanga-zanga wai da sunan tilastawa gwamnati ɗaukan matakin da ya dace na rage yawan-yawan wahalolin da jama'a ke fama da shi a faɗin Najeriya na tsadar rayuwa. Sai dai a wani kira da gargaɗi wa jama'a, musamman ma matasa, shugaban gamayyan ƙungiyoyin 'yan kasuwa na jihar Yobe reshen ƙaramar hukumar Potiskum, Alhaji Nasiru Mato, jan hankali ya yi wa matasa da su kiyayi duk wani kira na ingaza mai kan turuwa da wasu ke tai musu na fitowa yin zanga-zanga.
Amma a yadda mutane suke jin yunwa yanzu, a yadda mutane suke jin haushin shugabanni, a yadda aka sa Al'umma suke jin haushin 'yan kasuwa, idan an fita barna za a yi. Tabbas za a yi barna. Shugaban da ake jin haushin su za a kai musu hari domin a nakasa su. 'Yan kasuwa da aka ce su suke tsawwalawa, suke sai da kaya, in an fita za a yi kan kayan su. Kuma bayan taimako suke yi domin su kawo abun komai tsadarsa, komai wahalarsa, domin al'umma su samu su amfana da shi, za a yi kan kayan su. Idan ka je ka masa barna, ka fasa masa shago, ka ɗebi kayansa ka tafi, ka gaba gobe waye zai kama ka kare masa tattalin arzikinsa, wa zai kama gobe? Babu.
Da yake magana kan yadda farashin kayayyakin abinci ke ta hawa a Najeriya, Alhaji Nasiru Mato ya danganta lamarin ne da cire tallafin man fetur wanda ya dagula wa 'yan Najeriya lissafi. Ya yi kira da babban murya zuwa ga gwamnati da ta yi ƙoƙari wajen kawo sauƙi wa 'yan Najeriya bisa irin fama da suke yi wajen neman abin sakawa a bakin salati. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
Hukumar Zakka da Wakafi na jihar Sokoto ta raba kimanin naira miliyan 20 ga matasa marasa galihu a jihar. Lawali Salihu Sabon Birni ya ba da rahoton cewa an raba kuɗin ne a cikin harabar hukumar da ke cikin garin Sokoto.
Alhamdulillahi, Allah ya ƙara mishi albarka. Mu ko Allah ya sauwaƙa mana ciwon da aka tare da mu duka. Allah shi mana sauƙi.
Allah shi biya su da alheri. Allah shi biya su da aljanna. Wallahi na ji daɗi.
Halimatu Shehu da Mamman Tukur na daga cikin waɗanda suka amfana da zakka ta miliyan 20 wadda aka raba zuwa ga mabukatan, wanda wani bawan Allah ne mai hali da ke jihar nan ya ba da a matsayin zakka. Waɗanda suka amfana ɗin dai sun fito daga cikin garin Sokoto da ƙananan hukumomin da ke zagayen na birnin na Sokoto. Ababen da aka sai da kuɗin aka raba zuwa ga mabukatan sun haɗa da firjin da keken ɗinki haɗi da injin niƙa. Haka zalika an kuma raba kuɗaɗe daga naira 20,000 zuwa 50,000 ga waɗanda suka samu ibtila'in gobara da masu ciwon shuga, haɗi da waɗanda ke da bashi, da kuma ɗalibai waɗanda ke karatu ungozumanci a ƙarƙashin kulawar hukumar zakka da waƙafi, haɗi da kuma masu buƙata daban-daban a cikin al'umma. Shugaban hukumar zakka da waƙafi na jihar Sokoto, Lawal Muhammad Maidoki, ya buƙaci waɗanda suka amfana da wannan tallafin da su roƙan ma wanda ya ba da wannan tallafin Allah subhanahu wata'ala da ya saka masa da alherinsa, tare da kuma roƙon Allah da ya kawo sauƙin al'amuran da ke haddabar al'umma waɗanda suka jibanci rashin tsaro a wasu sassa da ke jihar nan da ƙasa baki ɗaya. Lawal Maidoki ya buƙaci waɗanda suka amfana da wannan zakar da su yi amfani da ita kamar yadda ya dace.
Mai girma gwamnan jihar Sokoto ya taimaki hukumar zakka da wakafi, an taimaki bayan Allah. To sai gashi kuma wani ya biyo yanzu kuma ya yi koyi da irin waɗannan ayyuka na taimakon al'umma. So alhamdulillah, yau gashi mun raba wannan miliyan 20 ga nau'ukan mutane kaman guda kashi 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 19.
Shekaru da dama dai hukumar zakka da waƙafi ta daɗe tana taimaka ma gajiyayyu a cikin al'umma ta hanyar samun kuɗaɗe daga gwamnatin jihar Sokoto da masu hali a nan gida har ma da wajen ƙasar nan domin taimaka ma rayuwarsu. Daga Sokoto, Lawali Salo Sabon Birni, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Jigawa za ta sanya ma'aikatan gwamnati cikin shirin bunƙasa aikin gona domin samar da isasshen abinci a ƙasa. Gwamnan Umar Namadi ya ƙaddamar da shirin rukuni na farko daga waɗanda suka amfana mutum sama da 8,000, har da ma'aikatan gwamnati. Wakilinmu Sani Labaran Salisu na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ma'aikata fiye da 14,000 ne suka amfana, wanda suke kaso 25 cikin 100 kenan daga ma'aikatan jihar, wanda tuni aka tantance su kuma suka amfana da wannan tallafi. Wannan jadawali na ma'aikatan ana saka ran za su noma ton 25,000 na amfanin gona, wanda gwamnatin jihar ta aminta da cewa zai bunƙasa wa ƙasar da abinci. Wannan shiri, a cewar Gwamna Umar Namadi, zai samar da abinci kamar su shinkafa, gero, dawa, riɗi da dai sauransu.
And economic diversification for Jigawa State and the nation in general.
Wannan shiri na noma na ma'aikatan da aka ƙaddamar, an kuma ba su kayan aikin noman kamar su takin zamani, magungunan ƙwari da kuma kuɗi da za a dinga 'yan kunji-kunji da su, wanda suka fara daga 200,000 zuwa 500,000. Hakan ya danganta ne da abin da ma'aikaci zai noma, kuma wannan bashin duk za a biya ne bayan an girbe amfanin gona. Masu fashin baƙi suka ce a karon farko kenan a ƙasa Najeriya gwamnatin jiha ta shirya wani shiri na musamman ga ma'aikata zuwa harkokin gona da zai kuma bunƙasa samarwa da ƙasa abinci. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu, A labaran NTA.
Takaitattun labaran NTA Hausa kenan, sai kuma zuwa yamma idan Allah ya kai mu muna ɗauke da wasu muhimman rahotannin. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.